أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 17 ga watan biyu shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratu Fatiri aya ta 36, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور.
Mu ci gaba da karatu, akwai Malam Muhammadu Inuwa gobe zai yi tafiya. Muna roƙon Allah ya sa ya dace a wannan tafiya. Allah ya kai shi lafiya ya kuma dawo da shi lafiya. Allah ya sa ya tafi a cikin nasara kuma ya dawo ya samu iyalinsa cikin nasara, ya same mu lafiya. Allah ya sa albarka a cikin tafiyar. Allah kuma ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. To ɗan uwa musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta. An gama bayanin ƴan aljanna jiya, amma wanda suka kafirta su da an tada kiyama, lahum naru jahannama, suna da wutan jahannama. Kuma in an sa su a cikin wutan jahannama, la yuqda alaihimul mautu, ba a hukunta musu mutuwa, fa yamutu, fa'ul fujaiya kenan, balle su mutu. In an shiga babu mutuwa. Yan aljanna babu mutuwa, yan wuta babu mutuwa. Amma su yan wuta la ya mutu fiha wala ya haya. Kaji wani irin talabina, ba za su rayu a ciki ba ma da rayuwar jin daɗi, ko ba za su rayu ta jin daɗi ba. Yan kwa musulmi, to ba za a hukunta musu mutuwa ba, fa ya mutu, balle su mutu. Wato a ce an mutu an futa da wannan azaba. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a sassauta musu azaban wutan jahannama ba. Irin wannan bala'i da kuka yi da musiban da za a musu dai, kazalika, kamar haka ne, najazi, Allah ya ce muke sakan kama kulla kafurin, kowane kafiri. Sai ya ce
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Ya ce mana
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wahum, alhali in an sa su cikin wutan nan, yastarihuna fiha, suna takururuwa a cikinta, ihu, wayyo sun shiga uku, sun shiga uku. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna, ka fidda mu daga wutan nan kuma ka maida mu duniya. Idan ka fidda mu daga wutan nan ka maida mu duniya nan, shine jumalul mahzufa na amal, su suka daure wannan fi'ili. To za mu yi aiki salihan mai kyau, ghairal ladhi kunna na'mal, ba irin wannan aiki da muka kasance muke aikatawa da ba. Malam, lokaci ya kure, babu dawowa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce za ku ce a maida ku duniya ku canza aiki rayuwar da kuka yi kafin ku mutu. Awalam nu'ammirkum, ba mu rayar da ku ba ma ya tazakkaru fihi man tazakkara, rayuwar da ya isa mai wasan wa'azantuwa ya wa'azantu a ciki. Shekara 50, 60, 70, 80, 90, 100, 100 da wani abu, duk bai ishe ku ku imani ba. Ba mu rayar da ku irin rayuwar da ya kamata wanda ke da niyyar ya wa'azantu zai iya wa'azantu a ciki, kun ba a bar ku suddan ba.
Waja'akumun nadhir, mai gargaɗi ya zo muku. Idan ma ka samu Annabi Muhammadu a duniya, to ga masu wa'azi a unguwanninku. Kowace masallatai ka je ka leka, duk masallacin da ka je zaka samu ana wa'azi, amma ina mutane? Ina mutane? Duk masallatai na ko ina kuma na kowaye, a je a duba a gani, yan tsira ba su kai zakka ba, wanda malami zai sallan magariba da su yayi karatu da su, na kowace ƙungiya kuma haka ne. To ina mutanen suke, malam? To kaga ashe kenan a kiyayi kalilan ma tazakkarun na Allah ɗin nan yana nan malam. Duk girman gari malam, in ka je ka samu, ba ma wai na Qur'ani, a kowace ƙungiya in malamin ta yana karatu, je ka duba yan tsirarun mutane, wani ma da yara ake barin sa, ina sauran? Ta malam ba malam, ai kiyaman nan ta tsaya za a yi mamaki yi ƙwarai da gaske malam. Duka ba ma na wane da wane ba, kowane masallaci kuma kowane wace ƙungiya, in malamin yana wa'azi ka je ka leƙa ka gani, sai yan yara malam, kowa ya watse malam, ba abin da ya dame shi. Shi bai da lokacin karatu ko bai da lokacin da zai zauna ma a gaya masa ga abin da Allah sai yake so. A'a, a harkokin masa yawa. Allah Ubangiji ya sawwaka. Allah ya ce alam nu amirkum, ba murayar da ku ba, ma ya tadhakkaru fihi man tadhakkara, rayuwar da ya isa mai son ya wa'azantuwa ya wa'azu, kuma waja'akumun nazir, ga mai gargaɗi ya zo ga masu wa'azi ta ko ina. Allah ya ce babu huta daga wuta ko babu mai da ku duniya, fa zuqu, ku dandani azaba dai. Fa malil zalimina, ai azzalumai a yau kiyama nan tunda aka sa su a wutar jahannama ba su da min nasirin, mai taimako wanda zai zo ya tsabe su daga wannan wuta, babu shi. Sai ya ce
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
ya ce inna Allah, lalle Allah alimu ghaibi samawati, shine masanin abin da ke ɓoye a cikin samai wal ardi da ƙasa. Allah ya san duk abin da ake gudanarwa. Innahu, lalle shi Allah alimu, masani ne bi zati suduri, ga abin da yake cikin kirazan mutane. Allah ya san kowa abin da zuciyarsa ta kunsa, ƴan uwa musulmi. Sai ya ce mana
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا.
ya ce Ya ce mana
ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Allah ya ce huwa allazi, shine wanda ja'alakum, ya halicce ku kuma ya sanya ku khala'ifa fil ardi, mamaya a bayan ƙasa. In ka ƙirga kakanni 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 duk sun wuce, wasu ma ba a son su ba, yau gashi akan mu ake. Mu kuma wataran ba mu, wataran ƴaƴa ne, wataran jikoki. Haka Allah ya yi ta maye wa'annan, ya kashe wa'annan, ya maye wa'annan. Faman kafara, duk wanda ya kafirta a irin wannan rayuwa, ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya kafirce wa Alqur'ani, fa alaihi kufruhu, kafircin kansa zai dawo, domin shine zai shiga wutar jahannama. Wala yazidul kafirina kufruhum, kafirai kafircin su baya ƙara musu komi inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, illa maqata, sai dai kicewan azaba. Suna ƙara kafirci, ana ƙara musu azaba. Innama numli lahum liyazdadu ithma, mun ba su talala su yi ta kafirci su, muka muna ƙara musu laifi, malan laifi akan laifi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wala yazidul kafirina kufruhum, kafirai dai kafircin su bai ƙara musu komi illa khasara, sai dai asara, asara ta har abada in an shiga wutar jahannama. Sai ya ce
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
na'am Ya ce Allah ya ce kul, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu, ka tambaye su, Ara'aytum, ku bani labari, shuraka'akum allazina tad'una min dunillahi, abokan tarayyan naku waɗanda kuke bauta musu koma bayan Allah. Ka ce musu aruni, ku gwada mini mana, ma za khalaqu min al-ardi, me suka halitta a bayan ƙasa? Ko kiyashi ko kuda ko wani abu dai na halitta, me suka yi a bayan ƙasa na halitta? Babu. An tabbatar babu ko? Allah ya ce ka sake amlahu shirkun fis samawati. To ko sun yi tarayya da Allah wajen halittar sammai wal ardi da ƙasa duka? Babu. Ba su taya Allah ginin sama ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Am atainahum kitaban, ko mu Allah mun ba su wani littafi, fahum su kuma ala bayyinatin min, suna bisa hujja daga wannan littafi, na yadda a bauta wani bayan ni. Babu da littafi, ba su da littafi. Bal Allah ya ce babu kawai. In ya idu zalimuna ba'dhum ba'dan, ba abin da azzalume shashin su suke yi wa alƙawari a shashi illa gurura, sai dai rudi. Duk wanda ya ce maka ka je lahira wani zai karɓe ka, bana ya ruɗe ka. Ka yi anniya kar ka manta abun a nan duniya, ka tafi can kuma ba mai karɓan naka, domin kan ce za a karɓe ka, ka je ba mai karɓan ka fa ka faɗa, ka faɗa, magana ta ƙare, babu yadda za a yi, babu hikiman da za a yi, yan uwa musulmi. Ashe tun da Allah ya kawo mana yadda za mu yi a kukuta daga wannan abubuwa tun daga nan duniya, to a dage a yi shi. Kar ka ɗaukana da wani, babu wanda zai iya ya ƙwace ka in kiyama ta yi. Sai ya ce,
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا.
Ya ce mana,
ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده.
Ya ce,
إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, yumsiku samawati, shi ke riƙe da sammai guda bakwai, wal arda, shi ke riƙe da ƙasa, ya kafa su a inda ya kafa su kuma suka kafu suka tsaya, kuma ya riƙe su, an tazula, don kasu zame da ku. Kun ji abin da Allah ya mana. Kuma wala in zalata, idan sama da ƙasa suka gushe, suka girgiza da ku suka gushe, in amsaka kuma, ai ma amsaka, ba wanda ya isa ya riƙe su, min ahadin, ko a ina yake, min ba'dihi, bayan Allah. Idan Allah bai riƙe su ba, to ba wanda isa ya tare su, sai su kashe, in ji Allah. Innahu, lalle shi Allah, kana, ya kasance, Halima, mai jinkirin azaba ga wanda ya saɓe shi, yana jiran zai tuba ne ko ba zai tuba ba. Gafura, Allah kuma mai yawan gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba din. Allah ka gafarta mana. Sai ya ce mana,
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم.
Ya ce,
فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Allah ya ce ya Rasulallahi, kafin mu aiko ka cikinsu, wa aqsamu, sun yi rantsuwa, billahi, da Allah, jahada aymanihim, matuƙar rantsuwansu. Akan me suka rantse? Suka ce la in ja'ahum nadhirun, su idan wani mai gargaɗi ya zo musu, kamar yadda ya zo wa Yahudu, kamar yadda ya zo wa Nasara, suka ce la yakununna, za su kasance ahada min ihdal umami, za su fi shiriya fiye da ɗayan al'umman nan guda biyu. Su in an kawo musu manzo mai wa'azi mai gargaɗi, za su fi Yahudu, za su fi Nasara shiriya. Kaji mutanen ka abin da suka alƙawari Annabi Muhammadu. Falamma ja'ahum nadhirun, ina ya Allah, ina ya annabi, inji mata, sai ga manzon Allah ya turo shi kuma daga cikin su. Lokacin da manzon ya zo musu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ma za da hum, zuwan manzon ba abin da ya ƙara musu illa nuhura, sai gudu. Suka ce shi aka aiko? Malam, kaji abin da suka yi. Gashi ba alƙawarin da suka yi. Suka ce su dai in an turo musu mai gargaɗi, to sai sun fi Yahudu da Nasara shiriya. Lokacin da manzon ya zo, malam, ba abin da ya ƙara musu sai dai gudu. Sai suka ce yanzu a rasa wanda za a aikon sai wannan. Laula unzila menene hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me ya hana a nemi daga cikin alƙaryun nan na Makka guda biyu, Makka ko Aifa, lokacin su da suke ci, a nemi wani babban mutum daga cikin ɗayan garurukan nan a sauka masa da alƙur'ani, a ce sai Muhammadu.
Kaga asalin shiga wutan su kenan, ɗan uwa musulmi. Allah ya kawo su manzon sai suka bijire. To menene dalili?
استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Yace Na. Allah ya ce sun gudu ne istikbaran, saboda girman kai, fil ardi, a bayan ƙasa. Wato sun fi ƙarfin su bi Annabi Muhammadu. Ya za su zo su bi maraya? Ba a nemi wani babban mutum mai daraja ba aka aiko shi, wanda yake mai kuɗi, wanda yake da sarauta, irinsa suke nema, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan girman kai yasa suka gudu, wa makara sayyi, da shirya makirci, mummunan makirci, inji Allah. Allah ya ce wala yahiqul makaru sayyi, makirci kuwa mummuna baya sauka akan kowa illa bi ahlihi, sai akan mai shi. Yan uwa musulmi, duk wanda ke shirya makirci, ko da an bar shi bai sauka a kansa a nan duniya ba, ran kiyama zai sauka a kansa. Allah ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u, mummunan makirci baya sauka akan kowa illa bi ahlihi, sai akan mai shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa hal yanzuruna, ba komi suke jira ba tunda Annabi Muhammadu ya zo musu da Alqur'ani sun ki, illa sunnatal awwalina, sai dai aikin da aka yi wa mutanen farko. Adawa sun ki, an hallaka su. Samudawa sun ki, an hallaka su. Mutanen Nuhu sun ki, su ma mutanen naka su shi suke jira, inji Allah. Falan tajida, ba za ka samu ba, Annabi Muhammadu, li sunnatillahi, ga aikin Allah irin wannan, ya kashe kafirai ya taimaki annabawa da mabiyansu, ba za ka samu tabdilan canji ba, in ji Allah. Walan tajida, ko ba za ka samu li sunnatillahi, da hanyar Allah da ya saba yin irin wannan tahawila, wani musanye ba. Allah yana nan akan wannan hanyar, duk wanda suka yi wa annaba haka zai musu haka in Allah ya yi. Sai ya ce
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Ya ce Awalam yasiru fil ardi, zama suka yi ne ba su yi tafiya a bayan ƙasa ba, fayanzuru, su je su duba su kalli, kaifa, yanda, kana aqibatul ladina min qablihim, ƙarshen waɗanda suke gabanin su ya kasance. Su je su duba garin Adawa, su je su duba garin Samudawa, su je su duba garin birnin Annabi Lutu mana su gani yadda aka gaure su. Su je su duba Madyana, birnin Annabi Shu'aibu, yadda aka yi wa waɗannan mutane. Su mutanen ka zama suka ba su je suka kalli yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su wajen ƙaryata annabawa ya kasance ba. Kanu ashadda minhum quwwatan, su waɗancan da Allah ya gama da su sun kasance sun fi mutanen ka ƙarfi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa ma kana Allah liyujizahu min shay'in, kuma Allah bai kasance wani abu sama da ƙasa zai gaji yadda shi ya gagare shi ba. Fi samawati, a cikin samai, wal ardi, da ƙasa, innahu, lallai shi Allah, kana aliman, mai yawan ilimi ne, bi ahwali ibadihi, da halayen bayansa, qadiran, mai iko ne, ala kulli shay'in, akan dukkan komai. Sai ya ce mana
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة
Ya ce
ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Ya ce mana
فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Allah ya ce walau yu'akhidullahu nasa, da Allah zai kama mutane, bima kasabu, saboda abin da suka aikata na laifi daga safe zuwa yanzu, ma taraka ala zahariha min dabbati, da Allah ba zai wata bar dabba allati tadubbu alal ardi, wanda take taka ƙasa a bayan ƙasar nan madadu ya halaka mutane. Malam kuji, Kuna ga ba hakan ba ne? Duk laifin da kai, ko ta baki, ko ta ido, ko ta jiki, da yayi zai kama, Allah ya ce ba mai kwana, duk zai murkushe. To kai ma da kake ganin baka yi laifin ba, kila a wajen baki kayi, ko wajen idanunka kayi dai. Nan kaji abin da Allah ya faɗa. Da bai bar wata dabba a bayan ƙasa ba, walakin sai dai yu'akhiruhum, duk irin laifin da suke Allah yana jinkirta musu ne ila ajalin, zuwa ga wani lokaci musamma wanda aka ambata shi. Idan ajalin bai yi ba, mutum ko Fir'auna ne, Allah ba zai kashe shi ba. Amma in ajalin yayi, ko dan aljanna ne shi, to shikenan Allah ba zai bar shi ba, zai daga shi. Yan uwa musulmi, fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin nasu ya zo, to ai la yasta'khiruna anhu sa'atan wala yastaqdimuna. Shi ne aka shafe mana a nan. To fa inna Allah, lalle Allah kana ya kasance bi ibadihi, ai bi ahwali ibadihi, da halayen bayinsa, basira. Allah yana kallo, ya san abin da suke ciki. Sai ya ce mana:
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين.
Ya ce mana:
والقرآن الحكيم.
Ya ce.
إنك لمن المرسلين.
Ya ce mana:
على صراط مستقيم.
Na.
تنزيل العزيز الرحيم.
‘Yan uwa musulmi, Suratul Fatiri ta ƙare a nan. Abinda muka fassara da kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai da dacen Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala da ni da ku ya tara mu a cikin ladan baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon aiki da su. Yau za mu shiga Suratu Yasin, wato sura da ta yi maganar Yasin daga farkonta, ta ce ita sunanta kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce Yasin. Maluma sun yi fassare-fassare da yawa. Farko dai huruful muqatta'ati litanbihi, wato harufa yankakku irin wannan suna zuwa a farkon sura don tambihi, don yekuwa kowa ya yi shiru. Duk wannan harufa tun daga alif lam mim har zuwa nun, kowace harufa aka faɗe su, dubi kalman da ke zuwa gaba, ba karama bace. Allah na so a saurara ajiye ku wanda zai yi. Don haka Yasin, wasu kuma suka ce ya insanu, wasu suka ce ya Muhammadu, da shi ake. To fassare fassare dai gashi nan maluma sun yi da yawa. To sai Allah ya ce wal qur'anil hakim. Wannan alqur'ani alhakimi, wanda ke cike da gwaninta, wanda ke cike da hukunci hukunci, ayi ko a bari, ai aya ce daga cikin ayoyin Allah. Maza ku yi sauri ku kama shi, ɗan uwa musulmi. Yace innaka, lalle kai Annabi Muhammadu, gamuwanka da alqur'anin nan, baka alqur'anin nan da aka yi, laminal mursalina, kana daga cikin manzannin duniya. Allah ya naɗa ka kuma ala siratin mustaqim, wato fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Ka riƙe wannan alqur'ani da muka aiko ka, kana kan tafarki miƙeƙe, Annabi Muhammad. Duk wanda ya riƙe alqur'ani to yana kan hanya madaidaiciya. Dan uwa musulmi, kuma alqur'ani ba haddasa ba ne, ba ruwaitowa ba ne, ba muwallafatu ba ne, a'a, tanzilal azizi, saukarwan buwayayye Allah wanda ya gagari komi, arrahimi, mai tausayin bayansa, to saukarwansa ne. Alqur'ani ya gagara, saukan Allah ne, saukarwan Allah ne. Babu wanda ya rawaito shi, babu wanda ya rubuta shi, babu wanda ya wallafa shi. A'a, aika ne daga Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya bashi Qur'ani, sai mu ji menene dalili.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Litunzira, lamu ta'alili kenan, don ka gargaɗi qauma, wasu irin mutane, Annabi Muhammadu, wa'anda wannan mutane ma unzira aba'uhum, kafin ka zo ba a gargaɗi uwayensu ba, ba aiko musu manzo ba, ba aiko musu mai wa'azi ba, ba aiko musu littafi ba. Wato suna nan a jahiliyyarsu, ɗan uwa musulmi, suna nan lokacin fatara. Annabi Isa ya wuce, Annabi Muhammadu bai zo ba. Wannan shi ake kiransa lokacin fatara, wato wanda ake gani yaya za su yi da Allah, Allah shi ya bar kansa sani. Ya ce dai shi in bai turo manzo ya ce ku yi kuka ƙi ba, ba zai azabtar da ku ba. Wannan sai a barwa Allah su. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce don ya gargaɗi Wato qauman, wasu irin mutane, ma unzira aba, wanda ba a gargaɗi ubanninsu ba, fahum ghafiluna, su suna cikin rafkana, babu manzo, babu mai wa'azi. Sai ya ce
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
laqad, lalle haqiqa, haqqal qawlu, kalman azaba ta tabbata, ala aktharihim, a bisa yawansu. Wato akwai wanda kalmar Ubangiji bata hausu ba kenan. Fahum, irin wayannan, ko da annabi ya same su ya zo yayi wa'azi, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Kuma su wayannan da suka rage ba su mutu ba kafin zuwan annabi, da ya zo ya same su ba su yi imani ba. Ƙarshe ma kawai suka kori annabi, shi aka kakkashe su a Badar kawai. Kalmar Allah ta tabbata a kansu, ɗan uwa musulmi. Ya ce mana
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Allah ya ce inna, lalle mu Allah, ja'alna, mun sanya, fi a'anaqihim, a cikin wuyoyinsu, me muka sanya? Aglalan, daurin kukuma na sarƙoƙin wutar jahannama. Fahiya ilal azqani, da muka ɗaure daga ƙeya, fahum muqmahuna, aka shishirya su a ciki, aka ɗaure su daga ƙeya zuwa dugadigin su, inji Allah. Ana aka ɗaure su. Sai ya ce mana
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Waja'alna, mun sanya, min baini aidihim, gaba gare su, saddan, mun sanya tsari, annabi Muhammadu, wa min khalfihim, bayan su ma mun sanya saddan, tsari, shamaki. Farko dai mun tsare ka da sharrin su gaba da baya, su kuma mun kange su a irin wannan iya shegen nasu. Fa aghshaynahum, mun rufe idanunsu, mun rufe basiransu, fa hum la yubsiruna, ba za su ga gaskiya ba. Haka za su koma ga Allah. Sai ya ce mana
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Allah ya ce wa sawa'un alaihim, irin wayannan duk ɗaya ne a wajensu, wayanda Allah ya musu irin wannan mummunan tambari. Annabi Muhammadu, a an zartahum, ka musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ba musu gargaɗi ba, duk ɗaya ne a wajensu, fahum la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Malam, kaji abin da Allah ya musu. Sai ya ce mana
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Ya ce mana Inna malil hasari, kawai kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tunziru man ittaba'a dhikra, kana gargaɗin mai bin alqur'ani ne. Allah ma yujadu ko kuma kadan ake samu. Innama kadai kai tunziru, kana gargaɗin man ittaba'a dhikra, wanda ke bin alqur'ani ne, wa khashiyar rahmana, kuma yaji tsoron ubangijinsa, bil ghaibi, a koyi, a fili da bayyane yana jin tsoron Allah. To irin wannan mutum, annabi, fa bashirhu, ka masa albishir, bi magfiratin, in kiyama ta tsaya Allah ya masa alƙawari da wata gafara, zai tashi bai da laifi, wa ajrin, yana da wani irin lada, karimin, mai daraja, mai mutunci, irin gidaje na alfarma da abincin gidaje na alfarma da ni'ima na alfarma a cikin gidaje. Sai ya ce mana
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Ya ce Allah ya ce inna, lalle mu Allah, nahnu, mu ne dai, nuhyil mauta, na guda uku kaji masu ƙarfin iko. Inna, lalle mu ne, nahnu, mu ne, nuhyil mauta, muke rayar da matattu, ba'dal mauti, bayan sun mutu. Wa naktubu, kuma muna rubuta, ma qaddamu, duk abin da suka gabatar a lokacin rayuwarsu, wa atharahu, da ire-iren abubuwan da suka gudanar a bayan ƙasa. Kai wa kulla shay'in, dukkan komi, ahsaynahu, mu Allah mun lissafe shi, fi imami, yana nan a cikin littafi, mubinin, a bayyane a cikin ilimin Allah. Sai ya ce mana
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Wannan sura ta mana gargaɗi, ta mana wa'azi.
Yanzu kuma ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wannan wa'azi, wa darib lahum mathalan, ka buga musu misali, ka ajiye musu misali. Misalin suwa? Ashabal qaryati, wato mutanen wannan alƙariya. Wasu ce an ɗaƙiya, wasu ce ina ne. Idh jaa ahal mursaluna, a lokacin da manzanninmu suka zo wannan alƙariya. Yace
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Idh a lokacin da arsalna ilaihi muthnaini, a lokacin da muka aika musu manzanni guda biyu. Malamai suka ce wai Isa da Kalibu. To da ba a faɗi Kalibun ba. A idh arsalna ilaihi muthnaini, manzannin da aka aiko a dafki a buɗiya su ne Musa da Haruna. Musa da Haruna suka zo suka yi wa'azi, suka yi wa'azi, suka yi wa'azi, masu yadda suka yadda, masu ƙi suka ƙi. In ji Allah, fa'azzazna bi thalithin, sai muka karfafi bayansu da manzo na uku. Da su waɗancan biyu, da wannan na uku Annabi Isa kenan. Faƙalu, duk da suka zo sun ce inna ilaikum mursaluna, mu zuwa gare ku aikakku ne daga Allah, ya Allah ya aiko mu ku yi kaza ku bar kaza. Sai suka ce
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء.
Ya ce mana
وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Ƙalu, sai suka ce ma antum, ku ba ku zamo komi ba, illa basharun mithluna. An faɗa wa Annabi Musa, an faɗa wa Annabi Haruna, an faɗa wa Annabi Isa wannan kalma. Kai wa ma anzalar rahmanu min shay'in, Allah mai rahama bai saukar da komai ba, suka ce ƙarya kuke. Manzannin nan duka wa kuzziba Musa, an ƙaryata Annabi Musa da Haruna, shi ma Annabi Isa an ƙaryata shi. Ɗan uwa musulmi, suka ce musu Ubangijinku bai saukar da komi ba, ƙarya kuke yi. In antum, ku ba komi kuke faɗa mana ba, illa takzibuna, ba ce ƙarere kuke gaya mana. Sai ya ce
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Qalu, suka ce rabbuna, ya Ubangijinmu, ya alamu, yana sane da cewa inna ilaikum lamursaluna, mu zuwa gare ku manzannin Allah ne. Annabi Musa ya faɗi haka, Annabi Isa ya faɗa musu haka, lalle mu Allah ne ya aiko mu zuwa gare ku. Ya ce mana
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Ko ku yadda ko kar ku yadda, wa ma alaina, mu ba abin da yake kanmu, illal balagu, sai isar da sako, alubinu, wanda yake mabayyani a fili. Sai ya ce mana
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Qalu, su wayannan mutane dai suka ce inna tatayyarna bikum, suka ce mu dai a taƙaice ma mun shu'umtu da ku, duk bala'i da musifa da farin da yake zuwa saboda zuwan ku ne. Malam, kaji abin da mutan garin ruwan nan suka faɗa. Mun shu'umtu da ku, duk musifan da take zuwa saboda dalilin zuwan ku ne, kun ce Allah ya aiko ku. La illam tantahu, lalle in ba ku hanu daga yin wannan maganganu ba, la narjumannakum, lalle za mu jejjefe ku. Malam, kaji abin da aka yi wa masu littattafai. Allah suka ce wala yamassannakum minna azabun alim, azabun, wata irin azaba, alimun, mai raɗaɗin gaske, wala yamassannakum minna, za ta shafe ku daga gare mu, za mu azabtar da ku. Malam, kaji abin da suka yi wa manzannin nan. Sai ya ce
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Ya ce mana Ƙalu, manzannin duk sun mai da matani suka ce musu ƙa'irukum ma'akum, shu'umcinku yana tare da ku, a in zukirtum, don an gargaɗe ku, ai ƙin ku gargaɗin nan daga Allah shi ya ja muku wannan bala'i.
Bal suka ce ba mu ne muka kawo shi kunci ba, antum ku dai qaumun mutane ne musrifuna, mabarnata. Allah ya aiko muku kunki, shi yasa wannan bala'i yake samun ku. Yace mana
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Malam jayayya ta jayayya tsakanin su. Waja'a min aqsal madinati rajulun, sai ga wani mutum ya zo daga can nesan gari, ya yana tafiya da gaggawa da sauri. Qala, ya zo ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ku daina jayayya da manzannin nan, ittabi'ul mursalin, ku bi wannan manzannin Allah ɗin nan. Kaji wani mutum kuma ya fito shi kuma sai ya ce mana
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Ko ina ba a rasa mai imani. Ya ce wa mutanensa ittabi'u, ku bi man la yas'alukum ajran, wanda bai tambayan ku ladan wa'azi, haka kawai yake muku fi sabilillahi. Wahum kuma ga su muhtaduna, suna kan shari'a, maza ku zo ku bi su. Yace mana
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Wannan mutumin ya ce wa mutanensa wa maliya, to ni me ke gare ni, miye gadara na, la a'budu allazi fatarani, da bazan bautawa wanda ya halicce ni ba, shine Allah, wa ilaihi kuma zuwa gare shi turja'una, kuma za a komar da ku, ni kan na bi musulunci, na bautawa Allah na. Kaji mutumin ya yi imani. Sai ya ce
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا.
Ya ce mana
لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Wannan mutumin da ya ce a attakhidhu min dunihi alihatan, ni zan yadda in riki koma bayan Allah alihatan, abun bauta na daban wanda ba Allah ba. Yace to zan tambaye ku, in yuridini rahmanu bi dhurrin, in Allah mai rahama yayi nufi na da wani ciwo ko rashin lafiya ko wani talauci ya kama ni, la tuguni anni shafa'atuhum shay'an, ceton ku ba zai amfanar da ni komi ba. Amma mutum ne ya gama wa'azi kenan sai a kintsa. Wala yunqidhuni, kuma idan Allah ya kama ni ba za ku iya kwato ni ba. Eh, mana shi da gaskiyar al'amari. Sai ya ce mana
إني إذا لفي ضلال مبين.
Inni lalle ni idan in aka ce na bar Allah na bauta wa wani Allah, da fi balalin, na kasance a cikin bata mubinin wanda yake a fili kuwa. Sai ya ce mana
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Ya ce ku ji da kyau mutane na, inni ni kan amantu bi rabbikum, na yi imani da mahalicinku shine Allah, fasma'uni, ku ji ni, wanda bai ji ba ya ji. Malam mutum ne ya huzo, duk abin da za a yi sai a yi kawai. Sai ya ce mana
قيل ادخل الجنة.
Ya ce mana
قال يا ليت قومي يعلمون.
Kaji hikayatun qabla wuqu'iha, kaji wata hikaya kafin ta auku. Wannan mutumin qila dakhulil janna, sai aka ce masa shiga aljanna. Malam kaji tun kiyama bata tsaya ba, qila dakhulil janna, ka shiga aljanna. Qala, sai ya ce ya laita, ya kai tona da na shiga aljannan nan, qaumi ya alamuna, ina ma da mutane suna sanin halin da nake ciki na jin daɗi. Malam da Allah ku ji. Sai ya ce
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Bima ghafara li rabbi, saboda gafaran da Ubangiji na ya mini, waja'alani, kuma ya sanya ni minal mukramin, daga cikin masu darajar duniya irin annabawa da salihai. Malam tun ba ɗaya da kiyaman ba, domin dalili duk wadan aljannar da zai shiga aljanna sai an gaya masa haka. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Yace nuzulan. Duk dan aljanna kafin a raba shi da ransa sai an tabbar masa da wannan. Wannan mutumin kafin ya mutu an gaya masa wannan abu. Shi dan aljanna ne yake kawai. Yan uwa musulmi, hikayatun qabla wuqu'iha. Sai ya ce mana
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء من جند من السماء وما كنا منزلين.
Allah ya ce wa ma anzalna ala qaumihi, Allah ya ce da muka zo halakar da waɗannan mutane nasa, ba mu saukar ala qaumihi akan mutanensa ba, min ba'dihi ay min ba'di mauti hadar rajul, bayan mutuwan wannan mutumin. Wasu maluman suka ce a mutanen ne suka taru suka kashe shi, wasu suka ce a'a ba a kashe shi ba. Eh, Allah ya tsare shi. Don wani guncan Allah ya ce fa waqahumullahu sayyiati ma makaru. Allah ya ce wa ma anzalna, da muka tashi halakar da mutanen nasa, ba mu saukar ala qaumihi akan mutanensa min ba'dihi, bayan mutuwan wannan bawan Allah, min jundin wani soja koda guda ɗaya minas sama'i daga sama ba. Wa ma kunna, kuma don kashe wayannan ba mu kasance munzili da masu saukar da sojoji ba, mala'iku daga sama. A'a, kisan biri, kisan biri ba ke ga iba ba. Kaji ba. Ai muna ɗaukar karatu sosai. Alhaji Muhammadu, kisan biri bai kai ga igwa ba. A amala ake cewa kai kuma a magana shata a nan Alhaji Muhammadu. To don asirin kan nan Alhaji Muhammadu. Muna dai muna karuwa. Muna karuwa da kalmomi, muna karuwa dai da kalmomi. Eh? To Allah ya ce da muka tashi halakar da su sun yi kaɗan, ba mu saukar da soja ko ɗaya ba. Kuma don kashe su wa ma kunna munzili ne, mu kasance sai mun saukar da soja ba. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
in kana hallakar nasu da muka tashi hallakar da su bata zamo ba illa sayhatan wahida, sai tsawa ne guda ɗaya. Kamar ka danna wa yaron ka tsawa sai ya faɗi mutu kawai. Fa idahum, da aka musu wannan tsawa Allah ta sai gashi sun wayi gari khamiduna, sun kwanta a ƙasa kuma mayyituna suna mace. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
يا حسرة على العباد.
Ya ce mana
ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Malam ashe ba kansu ya tsaya ba. Yace irin wannan hasara haka take tafiya. Ya hasaratan, ya hasara da bakin ciki da hasara ta har abada alal ibadi akan bayi. Irin wannan ɗabi'a. Su dai ma ya atihim min rasulin, babu wani manzo da ya taba zuwa musu illa kanu bihi yastahzi'una, sai sun kasance suna masa izgili. Malam kaji bakin cikin da Allah ya yi. Yace ya hasara akan irin waɗannan bayi. Haka zai tafi daga nan har tashin kiyama ɗan uwa musulmi. Ayi wa annabawa, ayi wa masu wa'azi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wannan ba karamar hasara bace. Sai ya ce mana
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
Allah ya ce alam yarau, ba su gani ba ne kam da yawa kasiriya a halakana qablahum, mun halakar a gabaninsu min alquruni min al'umamil madiyati, al'ummomin da suka wuce mu halaka wa'annan, mu halaka wa'annan, annahum lalle su ilaihim la yarji'una, ba su taba ganin sun dawo wajen su ba. Duk wanda aka halaka ya tafi kenan, ba su gan haka ba, ba ta tashi kiyama kenan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza? Duk wanda muke halaka wannan, kun sake jin motsin wani ko ku kun sake jin muryan wani? Babu. To ku hattara. Sai ya ce mana
وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
wa in kullum, babu wani daga cikin su kan gaba ɗaya, lamma jami'ul ladaina muhdarun, face gaba ɗayan su za a halatto da su gaba gare mu, inji Allah. Mu zauna mu musu hisabi. Sai ya ce
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
na Wa ayatun lahum, ai aya ta tabbata a gare su, al'ardul maitatu, Ƙasa busheshiya, iska na ɗauka da rani, ka ce ma ba ta taɓa tsirar da tsirrai ba. In ji Allah, ahayaynaha, akan idonsu muka rayar da wannan ƙasar. Wa akhrajna minha habba, muka fita duk kowane irin ƙwaro, ai kowane irin ƙwaya muka tsirar da ita. Ƙasa ta koma shar. Faminhu, daga wannan abun da muka tsirar kuma, ya'kulu, da suke cin abinci. Wannan ba aya ce gare su ba, da za su yi tawaye ga Allah? Sai ya ce,
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Waja'alna fiha, ita wannan ƙasar kuma muka sanya musu, muka dasa musu jannati, gonannaki. Inji Allah, min nakhilin, na dibinai dogaye, wa a'nabin, da inabai, wa fajjarna fiha min al'uyun, muka bubbugo da idanun ruwa a cikin wannan ƙasa. Gashi nan kawai kogi ya kwanta, rafi ya kwanta, ga mare-mari ga sunan iri-iri, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana,
ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم.
Ya ce mana,
أفلا يشكرون.
Liya'kulu, mun tsirar da tsirrai da wannan ruwa namu, inji Allah, liya'kulu, don su ɗora ci, min samarihi, daga 'ya'yan itatuwan da muka tsirar. Kuma su sani, wa ma amilatu aidihim, ba fa hannayensu ne suka aikata ba, ba su suka yi ruwan ba, ba su suka tsirar ko su ne. Afala yashkurun, haka in bai isa su gode wa ni'imar Allah ba, yaya Allah zai turo musu littafi su yi tawaye? Sai ya ce mana,
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض، مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Subhanallazi, sarki ya tabbatar ma wannan dai, allazi khalaq al-azwaja, wanda ya halicci nau'uka daban-daban, malam, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Sai ya sake kawo kullun kulliya, ya ce kullaha, dukkan su kuma, mimma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa take tsirarwa, wa min anfusihim, kuma su duba kansu da kansu ba, Allah ya tsirar da su daga ƙasa, wa mimma la ya'lamuna, Allah ya ce kai mun halatta abin da ma ba su da sani a kansa, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce mana,
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Wa ayatul lahum, ai akwai wata aya ma da ta kasance a gare su. Allailu, dare da kuke gani, nasluhu minhu nahara, muke fedo yini daga gare shi. Dare ne gashi ana tafiya, sai kaga yini na shigo shi kaɗan kaɗan, mun feɗe daren, yini ya fito. Wannan ma aya ce gare su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa idahum, sai gashi idan mun feɗe yin dare, yini ya fito, a ga haske, mu sake feɗe yinin, mu fito da dare, fa idahum muzlimuna, sai kaga sun shiga cikin duhu kuma. Gashi a ciki yanzu. Sai ya ce mana,
والشمس تجري لمستقر لها.
Ya ce mana,
ذلك تقدير العزيز العليم.
Washamsu, ga rana nan, ita ma aya ce daga cikin ayoyin Allah. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru. Tajriga tanan tana gudana, li mustaqarrin laha, a matsayin da aka a filin da aka ɗeba mata. Shine li mustaqarrin laha, inda take bi nan ta saba, inda nan Allah ya ɗeba mata, inji Allah. Matabbacin ta kenan. Tana gudu li mustaqarrin laha, ga matabbacinta. Wasu maluman falaki sun ce a buɗe take tunda aka yi ta, amma duniyan ke juya mata, kamar yadda rana take juyawa, bishiya inuwanta ya dawo nan, wannan ya dawo nan, bishiyar tana kafi a buɗe. Wasu suka ce a ranan tana tafiya, gashi nan dai. Wannan malukan babu baki mu baka banda ne kawai za mu baka. Yan uwa musulmi, wannan sai masu ilimin falaki za su je su duba mana yadda yaya take. Amma Allah ta mustaqarrin laha. Zalika, wannan daidai da rana da Allah yake saba su da rini da kuma wato ranan nan, taqdirul azizi, kaddarawan mabuwayi ne gagarau Allah, al alimi, mai yawan ilimi, shi ya tsara duniyar nan akan irin wannan lissafi, akan irin wannan hali.
Sai ya ce mana,
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
Wal qamara, ga wata nan, ita ma aya ce daga cikin ayoyin Allah. Qaddarnahu, mun kaddara masa manazila, masaukai. Na farko dai akwai 12 waɗanda su ne cikon shekara ɗaya kenan. Wanda a cikin 12n nan, duk watan da zai fito, zai fito muku ɗan firit, sai a ce yau ɗaya ya kama, ga wata ya kama. To daga nan in ya kama nan, wannan ya shahara an gan shi, ya fito mana kal urjunil qadimi, kamar ƴar tsumagiya ƴar ƙarama irin tunƙwararrun nan, haka wuta yake fitowa. Gobe ya fi na yau girma, jibi ya fi na yau girma, gata ya fi na yau girma, har ya je da Hausawa suke kiransa daren 14 ya gama kenan. Wal qamari idza tasafa, a lokacin da ya cika kenan cip cip, babu dan wani gibi, kokonsa gaba ɗaya ƙwaryarsa ta cika. To daga nan kuma in zai tafi bayan 14n nan, na gobe bai kai na jiya cika ba, gobe da zai sake fitowa bai kai na yau cika ba, haka kuma zai ragu har ya kai saba'a. To a saba'an nan, ran da zai fito saba'a, washe gari ba za a gan shi a gabar ba. Ranar 27 in ya fito a gabar, zai fito ne kamar yadda ya kama da yamma ɗin nan. Zai fito shi ma kal urjunil qadim, kamar ya tsumagiya yar karama, haka ya fitowa a ranar saba'a. To ranar saba'a shine ake kiransa 27 ga wata, ran nan za a gan shi a gabar in an yi sallah asubahi. To masu rikicin wata a nan suke rikicin su. Idan kaga ya daɗe an gan shi da safe bayan sallah asuba har ya ɗan tiya kusa biya, kuna ganinsa, yanayin kamawansa daban. Idan kuma kun gan shi kafin a jima ya ɓace, yanayin kamawansa daban. Su ce wannan ɗaya zai cika 30, wannan wanda kuka ga yayi kaza ba zai cika 30 ba. Wannan rigima ma yana wajen masu ganin wata, ƴan uwa musulmi. To haka Allah ya ɗeba masa. Farko yana da masauke wato guda 30, rabi daga ƙarami zai koma babba ya cika, rabi daga babba zai janye ya koma ƙarami, ‘yan uwa musulmi. To sannan kuma manazila da shi da rana akwai ana canza musu wurare. Wani lokaci zaka ga rana ta dawo ɓangaren arewa, wani lokaci za ga rana ta dawo ɓangaren kudu. Ko da 12 za ta take, kuna ji ko? To akwai lokacin da inuwan ta arewa take zagawa, wato watan an mai da shi kudu kenan. Akwai lokacin da in 12 za ta take, inuwan ta kudu za ta zaga, ranar an kaɗo ta nan. To tana da wannan canje-canje ma, da shi da ita da wata duka suna da wannan canji. ‘Yan kwa musulmi, lokaci kaza takan dawo nan, lokacin kaza takan dawo nan. To haka Allah ya tsara waɗannan wata da rana, haka suke tafiya, ‘yan kwa musulmi. Amma shi wata ƙaddarnahu manazila, mun ƙaddara masa masauke daban-daban, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, hatta ada kal urjuni, har ya dawo kamar ɗan tsumagiya alƙadimi da ɗaɗa irin siririn tsumagiyan nan, wato sai an gan shi da kyar. Wannan ma aya ne gare su. Sai ya ce mana,
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار.
Ya ce mana,
وكل في فلك يسبحون.
Lashamsu bai yiwuwa ga rana, lashamsu yanbaghi laha, bai kamata ga rana an tudurikal qamara, ta diski wata. Wato hanyar su ma ba ɗaya ba. Ku je masu wannan ilimi, shi wata anan muna iya zuwa duniyansa, har akai makamai, har akai jirage. Yanzu haka akwai ajiye-ajiye, duk waɗanda suke kallon abubuwan nan suna gani yanayinsu, garizansu daban da nan ƙasa. Za a ga mutum in dai da zai tsaya iyo yake yi ba, abun yanayin ba zai bar shi ya taka ƙasa ba. Akwai wanda suke gani ko? In ka sauka akan wata, to za ka ga ba za ka iya tafiya irin yadda muke a ƙasa ba. Duniyar wata ko? Eh, duniyar wata. To don haka ana iya zuwanta, amma rana ba ta zuwo. A rana bala'i ce.
Ita take keta watan fa sai ta zo ta kona ƙasa. Kuma tsakaninsu ma mil miliyan nawa ne? Miliyoyin suna da yawa suka ce tsakanin wata da rana ratansu. Duniyarsu ma ba ɗaya ba. Ashe masu cewa rana ta kama wata, a'a, kusufi dai wannan ake kiransa. Da kisfewar rana ake rana ko wata ake kira. Hanyarsu ba ɗaya ba, ba sa haɗuwa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Allah ya warware a nan, lashamsu yanbaghi laha, bai kamata da rana an tudurikal qamara, wato ta riski wata. Walal lailu sabiqun nahari, kuma shi dare baya riga rana, dare baya riga yini. Kenan wa yake riga wani? Kenan yini yake riga wani, yake riga dare kenan. Yanzu kamar yau sai a ce dare menene? Yau daren juma'a ake cewa ko? To haka za ka iya kace daren Alhamis. Eh, gobe juma'a sai ya zo da nasa dare. Yan uwa musulmi, to kun ji yadda alqur'ani. To wannan irin abubuwa duka iyakan mu masu fasarar qur'ani ka a ba mu gishiri ne mu ba ku manda. Ilimi tsakanin da Allah yana wajen masu ilimin falaki, wanda suka karanci yanayin sama kuma sun san komi. Yan uwa musulmi, wa kullum dalilin da rana ba za ta jiki wata ba, kowannensa fi falakin yana cikin falakinsa daban, yasbahuna, a nan suke iwonsu. Rana inda yake iyo daban, wata inda yake iyo daban. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ni da ku Allah ya tara mu a cikin yana mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da tausayinka da rahmarka, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka zauna da ƙasar maƙotan mu lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين مال عثمان.